To masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani cewa yanzu haka fitowar mai martaba Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu zuwa hawan Nasarawa, wanda sai dai a wannan karo hawan Nasarawa ya samu sauyi sosai, ba kamar yadda mai martaba Sarkin Kano ya saba gudanar da shi akan doki ba. Ya fito ne a mota, wanda haka yanzu kuke ganin tawagar mai martaba Sarkin Kano, wanda ita kanta hanyar da ake bi an samu sauyi wajen binta, wanda mai martaba ya biyo daga nan titin gidansa ya shigo ta titin Sabuwar Ƙofa, ya biyo ta titin Zaria Road, wanda yanzu aka ana kan titin Zaria Road wajen kasuwar nan ta Farm Center, wanda mai martaba daga nan zai bi ta wajen gadar Lado, ya bi ta nan wajen kasuwar taro, ta nan wajen Tarauni, daga nan a koma zuwa fadar gwamnatin jihar Kano. Ya ce a ɗan tsaya. Sun ce a ɗan tsaya. Eh? Ai ko an daga abin nan ai. Sun ce wai, baba. Abba, sun ce a ɗan tsaya.
Baya gida ko? Kun kwafsa. Ka san mace abin sallah ba wannan ba. Eh, wallahi ba za ba. Tun da ka abincin na yanzu ban ƙara cin wani abu ba.
Ba ka cin nama cikin ba?
A, sosai ma kuwa. Ba. Ai wannan jan kunne ne ina gaya. Ai sun ce ba zai ba. Kuma ga shi yayi. Mai da martani ne.
Haka ya kyau.
Kamar yadda kuke gani yanzu haka, mai martaba titin Zaria Road wajen kenan, wanda yanzu aka ga tawagar jami'an tsaro da suka fito su ma domin ganin cewa an yi hawa lafiya, an kammala lafiya, wanda su ma ga mutane nan, ga jama'a gari nan, kowa ya fito domin nuna farin cikinsa da wannan hawa da ake na hawan Nasarawa.
Ko ba sa so, Allah yana so.
Yanzu kamar yadda kuke gani, mai martaba Sarkin Kano ya hau kan titin nan da ake ce masa titin Maiduguri Road, wanda shine zai sada mu ga zuwa Tarauni, wanda kuma daga nan zuwa Tarauni za a je ga zuwa fadar gwamnatin jihar Kano.
Ko ta ina lafiya za mu.